Da zai mutu laya ba ta masa. Ai Kwankwaso ya riga ya mutu a siyasa. Don haka NNPP ta riga ta mutu a siyasa. Don haka su yi haƙuri, wannan bokancin da suke yi da wannan tsafe-tsafe da suke yi a siyasa, su zo suna addu'a. Yanzu kai ka taɓa jin mutum musulmi zai yi addu'a ya kwaɓa hula ya ɗora hannu a ka? Ta wani addini ce, amma ga su nan suna yi wai alƙulut alƙulut. Kanku kuke wa. Allah zai sake ci gaba da bamu nasara a kanku, kuma mulki kun riga kun bar shi, mulki ya riga ya ƙare daga hannunku. Don haka Kwankwaso, ina gaya maka, ritayar siyasa ka ta ƙare. Dama ina cewa 2023 da yadda Allah subhanahu wata'ala ka shiga kusufin siyasa, kuma Kwankwaso ya shiga kusufin siyasa, har abada ba zai fita ba. Don haka sai dai wata to mutane suke cewa wai butulu, akwai butulu a siyasa irin Rabi'u Musa Kwankwaso? Duk waɗanda suka mai da shi mutane sai da izo iyake su. Farko dai kaga injiniya ya taimake shi lokacin da ya zama deputy speaker. Sannan kuma a zaɓen ma da aka yi masa, waye mai gidansa? Sanata Hamisu Musa, Allah ya gafarta masa. A kuma zaɓen 99 waye ya zama gatansa? Baba Musa Gwadabe da Sanata Hamisu Musa suka zama gatansa, amma sai da yi musu butulci. Sannan bayan haka limamin canji mai gidana a siyasa, Allah ya gafarta masa, Alhaji Abubakar Rimi, banda ina da haƙuri masanin siyasa ne, sai da yi masa butulci.
Wai ta wace fuska zaka ce wai yayi?
Butulci kala kala, saboda ba da wani ba, ina ganin da kun cincida shi ya tafi sama, sai ya tunkuɗo tsanin, sai ya je gidansa a sama. To babu kowa sai shi, sai dai iyayen gidan nasa su zama yaransu. Sanata Hamisu Musa, Allah ya gafarta masa, har ya je Egypt ya dawo bai taimaki Hamisu Musa da kuɗin da za a kai shi Egypt na ticket ba.
To lokacin da zai yi ai ba sai Lokacin da zai yi ai ba sai ya gaya ma ba.
saboda cin amanarsa. Ai bari in gaya ma abin kirki, duk wanda ya yi, wallahi tallahi ko kai kaɗai ka yi, sai Allah ya bayyana shi. Rabi'u Musa Kwankwaso ba mutumin kirki bane a siyasa, ba mai amana bane a siyasa. Mutum ne da ya yarda cewa buƙatarsa ta fi buƙatar kowa a siyasa. Mutum ne ya yarda cewa duk maganar kowa zancen banza ce, tasa ce mai ma'ana, saboda ba don wani abu ba, an riga an gadon masa da haka. Tarbiyyarsa ta tashi akan cewa ba mai mutunci idan ba shi ba, ba mai tunani mai kyau idan ba shi ba, ba mai hankali idan ba shi ba. To yau ya faɗa koma ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba mai iya cire shi. Don haka ku daina ma wani surutun banza, surutun wofi, kuna zuwa kuna wani bokanci, kuna wata addu'a ta wasu mabiya addini. Manyan manyan azzalumai ne ku, kuka zalunci kanku, mu ba mu zalunce ku ba. Amma kun zo kuna cewa wai azzalumi wane ne? Akwai azzalumai mayaudara maƙaryata irin ku, ku ƴan Kwankwasiyya? Akwai mutumin da ya ɗaura zalunci gindi, ɗaura rashin mutunci gindi irin mai gidan Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa?
Yanzu duk gangankon da mutanen gari.